Fim ɗin da na fara yi gaskiya shine a Turna Wasan Yara. Ni ne producer kuma ni ne director a ciki. Shiga da Marmari Fita da Hawaye. Wanda bayan shi ne na zo na yi Iƙama, da Iƙama ne na dawo garin Kano a 2000 kenan, inda bayan shi na yi Albashi, kuma shi ne sanadiyyar kasancewa na cikakken producer, director kuma actor a masana'anta. Mutane ba sa yadda da cewa babu. Wani lokaci idan an nemi abu a wurinmu an rasa, akan ɗauka da cewa rowa ce ta sa ban ma bayarwa. Mutane suna mantawa da cewa mu ma 'yan adam ne kamar su. Irin ayyukan da ake nema na da su daga ƙasashen waje da gida Najeriya, ban san mutum ba, za a yi bincike akan wani aiki wanda ake so a yi wanda ya dace da ni, sai ka ga an zaƙulo ni a nan an kira ni na zo na yi daga gida Najeriya zuwa wajen Najeriya. Wannan shine babban abin da ya fi bani mamaki gaskiya. Sunana Abbas Sadiq, jarumi kuma mai ba da umarni, mai shiryawa da kuma ɗaukar nauyi a masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood. An haife ni a garin Kaduna, amma tun ina jinjiri muka koma garin Jos. Na yi primary school ɗina a St. Teresa's Primary School Jos, na zo GSS Laranto na secondary school, sannan kuma na je University of Jos inda na karanci accounting. To ni tun ina ƙarami na zama inspired ne tun daga shirin su Kasimu Yero da ake kira Magana Jari Ce da ake nuna a NTA Jos, da kuma Kokro at Dawn inda ya fito a Uncle Gaga. Idan za ku tuna da Papa Bitrus, Kokro at Dawn. Kasancewar mahaifina ma'aikacin gidan talabijin ne na NTA Jos, mafiya yawa daga cikin wannan shirye-shirye an ɗauke su a gabana. Har ma na fito tun ina ƙarami a wa'ansu episodes ɗin. So yanda aka yi na samu kaina tun daga farko kenan a cikin wannan masana'anta, wanda bayan na gama a university ɗina sai kuma na faɗo cikinta tsagwaro. In za ku tuna fina-finai irin su Arewa, sorry, in za ku tuna fina-finai irin su Amina, irin su Laraba, Princess of the Golden Mask, irin su Zenani, irin su 11th Hour, inda muka yi ta yi tare da jaruman Nollywood a wancan lokaci. To tun daga lokacin kuma ba mu bar na Hausan ba, saboda na fara directing da producing tun a wannan lokacin, inda fina-finai irin su Turna, Wasan Yara, Shiga da Marmari Fita da Hawaye, ga fim ɗina Iƙama wanda na ɗauki nauyi na kuma ba da umarni, wanda da shi ne na samu jarin da na yi Albashi. Inda daga nan ne Allah ya ɗaukaka tauraruwa ta ya haska ta, ni ma na zama ɗaya daga cikin jarumai na Kano. Abin da nake so in faɗa shi ne tun ina ƙarami ni nake cikin wannan harkar har izuwa yanzu. Sirrin ɗaukaka na gaskiya abu ne guda uku. Na ɗaya, roƙon Allah. Na biyu kuma jajircewa. Na uku, ina iya ƙoƙari na in ga cewa duk abin da na yi na fito da shi ta sigar da zan iya fito da shi ne, bana kwaikwayon kowa. To alkhairan da na samu gaskiya suna da yawa, amma babba a cikin alkhairan da na samu shine kasancewa na ambasadan MTN Nigeria na farko daga arewacin Najeriya, wanda na yi presenting ɗin dandalin Tashi Mu Taimake Ka shekara 11, wanda tun daga lokacin har yanzu ana damawa da mu a MTN Nigeria. Bayan haka na zama ambassador na Global Alliance for Improved Nutrition, GAIN, wanda wannan kuma ƙungiya ce na tallafi na Bill Gates da Melinda Gates, matarsa kenan. Har yanzu ina ɗaya daga cikin wa'anda suke musu resourcefulness, kuma ni face ɗinsu ne a arewacin Najeriya, inda duk tallace-tallacen da za su yi, ko a cikin kasuwanni ne ko kuma a TV ne ko kuma a wani abu, Ni ne nake yi. Wa'annan su ne manya-manyan alkhairai da na samu. Na yi ambassador na Lipton, na yi ambassador na Maltina, na yi ambassador na abubuwa da yawa wanda wasu ma na manta, amma iya wa'anda zan iya tunawa su ne wanda na gaya. Babban abin da yake bani mamaki shine inda duk inda ka je a faɗin duniya sai an samu wanda ya san ka. Ina shiga kudancin Najeriya sosai. Abin da yake bani mamaki shine sai ka ga su kansu 'yan kuɗin sun sani. Sannan kuma irin ayyukan da ake nema na da su daga ƙasashen waje da gida Najeriya, ban san mutum ba, za a yi bincike akan wani aiki wanda ake so a yi wanda ya dace da ni, sai ka ga an zaƙulo ni a nan an kira ni na zo na yi daga gida Najeriya zuwa wajen Najeriya. Wannan shine babban abin da ya fi bani mamaki gaskiya. To, ƙalubale na da na fuskanta a dalilin ɗaukaka shine mutane ba sa yadda da cewa babu. Wani lokaci idan an nemi abu a wurinmu an rasa, akan ɗauka da cewa rowa ce ta sa ban ma bayarwa. Mutane suna mantawa da cewa mu ma 'yan adam ne kamar su. Dole akwai samu, akwai rashi, sannan kuma akwai lokacin da za a same ka kana da shi, akwai lokacin da za a same ka ba ka da. To mu idan mun ce ba mu da shi, gaskiya mutane ba sa yarda, saboda kawai ana gani yadda ake ganin ka a kyamara ɗin nan kuma ake ganin walgawanka, kayi can, kayi can, kayi can. In an buƙaci abu a wurinka musamman na taimako, kawai za ka iya yi. To in ka ɗan ce a jira ɗin nan, wani lokaci mutane sai su ga kai, wane kawai bai yi niyyar bayarwa ba ne. A harkan aikina na fina-finai, ƙalubalen da nake samu shine clashing na aiki. Ni I'm a resourceful person, ina aikin MC, ina aikin gabatarwa gidan rediyo da TV. A yanzu da nake muku magana, ni freelancer ne da BBC Media Action. Ina cikin public service announcers ɗinsu. Bayan haka, muryan da kuke ji a rediyo na Garus, ni ne nake play ɗin shi. So ayyuka suna min yawa yanda idan an neme ni aiki wani lokaci cikin Kannywood ba a same ni ba, sai a dinga ganin kaman ba na son yi ne ko kuma ba na rena aikin ne wani lokaci. To wannan shine babban ƙalubale, yanda zan yi ƙoƙari in ga cewa duk inda aka neme ni na samu daman zuwa na yi aikin. Ba zai yiwu ba, saboda ba zai yiwu kana can kana can ba. Wannan babban ƙalubalen shine ya dame ni. Ina so a ce ko da yaushe a ce duk inda aka neme ni aiki kawai na zo na yi, to amma bai yiwuwa. To, ana yin harkan fina-finan ko tun lokacin, tun daga drama na gidan TV har aka samu home video. Amma kuma na yi harkan sai da sutura na gwanjo a Jos. Bayan haka kuma na je na koyi sana'a a wani shago na babanmu Alhaji Sabo Direba, inda yake siyo, ake turo mai kaya, goro da manja tun daga kudancin Najeriya zuwa arewacin Najeriya. Akwai abokina Ali Hada wanda shi mun yi wannan zaman shago na saye da sayarwa da shi. Wa'annan abun biyu su ne kawai sana'an da na yi kafin na zama cikakken jarumi. Fim ɗin da na fara samun kaina a ciki shine fim ɗin Amina, wanda muka yi da ni da su Pete Edochie da su Olu Jacobs, su Rakiya Atta, su Sani Ma'azu, wanda fim ɗin da ya ɗauko labarin wata yarinya Inyamura wanda saboda za a kashe ta a kudancin Najeriya ta gudo ta dawo arewacin Najeriya, ta zo kuma aka tarar wani sarki bayi da lafiya, Peter Edochie kenan. Ita 'yar Olu Jacobs ne a kuɗin, saboda haka da ta zo, Peter Edochie ne babanta, ko kuma in ce Peter Edochie shine sarki na arewa wanda bayi da lafiya, ta zo ta bashi magani ya warke, ya aure ta. In zan tuna, wannan fim ɗin shine fim ɗin da Genevieve Nnaji ta fara fitowa a ciki, wanda ake kira da suna Amina. Mun yi shi tare da su a lokacin. Wannan shine fim da aka fara samun kyamara. A Kannywood, fim ɗin da na fara yi gaskiya shine Turna wasan yara. Ni ne producer kuma ni ne director a ciki. Shiga da Marmari Fita da Hawaye, wanda bayan shi ne na zo na yi iƙama, da iƙama ne na dawo garin Kano a 2000 kenan, inda bayan shi na yi Albashi, kuma shi ne sanadiyan kasancewa na cikakken producer, director kuma actor a masana'anta.
DW Hausa, Hausa, Hausa.